اللهم ارزقنا القناعة. اللهم حببنا في صلاة الجماعة. اللهم احشرنا يا ربنا مع النبي المصطفى صاحب الشفاعة. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع. اللهم إنا نسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا شاكرا، ولسانا ذاكرا شاكرا، وعملا صالحا متقبلا، ويقينا صادقا. اللهم إنا نعوذ بك من الموت وكربته، والقبر وغمته، والصراط وزلته، ويوم القيامة وروعته.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tafsir a yau Alhamis, 7 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1433, wanda ya zamo daidai da 26 ga watan Yuli, haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2012. Wannan ya ce akwai ɗan uwanmu sannan babanmu ladanin wannan masallaci, wato Baba Ladan, yana kwance a gida baya da lafiya. Shine yake roƙon addu'a a wajen malam da sauran 'yan uwa musulmi, Allah ya baki lafiya. To muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya baki lafiya. Yasa gashi bana muna zaune muna karatu bai samu daman zama ba. Allah ya bashi lafiya. Haka akwai Alhaji Abdulhamid Misau, Misau, Misau ko Dambam? Eh? Dambam. Eh, Dambam Misau, former GM na Yankari Express. Shi ma ba shi da lafiya, yana roƙon addu'a a wajen 'yan uwa musulmi, Allah ya ba shi lafiya. Shi ma ga wajen zamansa wannan ɓangare anan yake zama. Eh? To, me aka ce? Ok. To, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi lafiya. Haka akwai Alhaji Ahmed Hamza Darazo, shi ma ba shi da lafiya, amma yana ɗan ƙoƙarin samun fitowa masallaci a yi sallah da shi. Wanda kamar yadda aka faɗa mun jiya, aka ce wani lokaci yana fitowa wajen karatu. Don sai jiya ne nake tambayan abin nan, saboda an ban labari shi yasa nake tambaya. To shi ma muna masa addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi lafiya. Da sauran 'yan uwa musulmai maza da mata, duk wanda baya da lafiya muna roƙon Allah ya ba shi lafiya. Sannan wata baiwar Allah ta aiko da Naira 200 a ba da marayu, Allah ya saka mata da alheri, kuma da fatan ba cikin kuɗin cefane ta ɗauko ta bayar ba. Idan kuɗin cefane ne ta ɗauko ta bayar, ya halatta? Tana da ladan sadakan da ta yi? To idan kuɗin ya zamo akwai oba sai ta ɗauko ta bayar, kuma daman an ba ta dama ta yi haka, tana da lada? Mai gidan yana da lada? Allah ya taimake mu. A ci gaba da karatunmu na tafsir cikin wannan sura, Suratul Araf. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga aya ta 71, ayan da Allah yake cewa qala.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Idan ba manta ba, muna magana ne dangane da Adawa, mutanen Annabi Hud alaihi salam, wanda annabinsu ya zo ya musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi, ya gwada musu hanyar Allah, amma suka yi tawaye, suka ƙi sauraronsa, suka ƙi biyayya ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalu, suka ce, ajitana lina abudallaha wahda, yanzu ka zo mana ne mu bauta wa Allah shi kadai, wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu suna bauta masa koma bayan Allah. Wa ka'annahum yastaqallu al-muhawara ma'ahu, kamar ba sa bukatan su yi doguwar magana tare da annabinsu, su suna ganin bata lokaci ne tunda su manya ne, ba za su bata lokaci ba. Sai za suka faɗa masa wannan magana, wa tajalul azab, sai suka yi gaggawa a kawo musu azaba tun kafin ma lokaci ya yi tsawo inda gaskiya ne. Wa tajalul azab alladhi yunziruhum bihi, suka yi gaggawan azaban da yake musu gargaɗi cewa idan ba su yi imani ba azaba za ta zo. Wa qalu, suka ce, fatina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake mana alƙawarin sa, min al'azabi, na azaba, in kunta min as-sadiqin, idan ka kasance cikin masu gaskiya, fi qaulika, cikin maganan ka cewa duk wanda bai yi imani da abin da ka zo da shi ba, Allah tabaraka wa ta'ala zai halakar da shi. Qala, shine sai annabin su Annabi Hudu ya ce, qad waqa alaikum min rabbikum rijs, haqiqa azaba ta tabbata akan ku daga wajen Ubangijinku. Rijs a nan bi ma'ana azab, wato da ma'anan azaba, ko rijs rijs, wato kusan duk ma'anan su ɗaya ne. Wa gadabun min rabbikum, da kuma hushi na musamman daga wajen Ubangijinku, shine saqat, ainihin ɓacin rai, tunda ba ku bi dokan Allah ba, to Allah ya yi hushi da ku, saboda haka zai tura muku azaba. Summa ba da zalik, summa ba da ba'da zalik, sa'an nan bayan ya musu wannan gargaɗi sai kuma ya ƙarin bayani, yudahidul batil allazi asaru, yana son ya rusa barnan da suka kawo na cewa tunda sun samu iyayensu suna wannan bauta ba za su bari ba. Sa'annan kuma ta yaya duniya da yawa, mutane da yawa za su rinka bauta wa Allah ɗaya? Ai bai dace a bauta wa Allah ɗaya kawai ba, ya kamata a samu allolin da yawa. To shi yasa yanzu yana son ya mai da martani, ya ce atujadiluna ne, yanzu shin kuna neman ku yi jayayya da ni, ko kuna jayayya da ni ne, fi asma'in, cikin sunayen waɗansu abubuwa na shirme, sammaitumuha, ko ne kuka ambaci waɗannan abubuwa kuka ba su sunaye cewa wannan gunkin sunansa kaza, wannan gunkin sunansa kaza, ko wannan ya cancanta a bauta masa. Sammaitumuha antum wa aba'ukum, ko da iyayenku kuka ambaci sunayen waɗannan asnaman a matsayin ababen bauta, tabudunaha, waɗanda kuke bauta musu koma bayan Allah. Ma nazzalallahu biha min sultan, lalle Allah bai saukar da wani dalili a bisa bauta musu ba. Domin idan da Allah ya ga dama, idan ya ce abu kaza A faɗi a yi masa sujada, to wannan ya zama shari'a. Da yanzu Allah ya ce manzon Allah idan sahabbai suka haɗu da shi su faɗi su yi masa sujada, ba miƙa masa hannu za su yi ba. Amma idan mutum ya je ya haɗu da iyayensa ko da sauran mutane ya yi musu sallama, ya miƙa musu hannu su yi musafaha, idan da Allah ya saukar da wannan doka dole a bi. Sujada wa Allah kawai ake sujada. To in ya ga dama ya bada wani wannan haƙƙi ya ce a yi masa, to dole ne a yi masa, duk wanda bai masa ba zai masa azaba. Amma da bai faɗa ba sai kasance hatta manzon Allah idan sahabbai suka zo suka same shi, me suke masa? Suna masa sallama, sannan kuma su ba shi hannu ko ya ba su hannu su gaisa, amma ba su yi masa sujada ba. Da kansa manzon Allah yana cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Da na kasance mai umarni ma wani yayi sujada ma wani, to da mace ita zan mata umarni ta yi sujada wa mijinta. Saboda me? Saboda tsaban haƙoƙin da aka jibga akan sanata. Saboda da zaran ka auro mace daga gidansu shikenan kowane irin haƙƙi kuma ya koma kanka. Sannan aka ce wajen biyayya ta saurara maka fiye da yadda za ta saurara wa mahaifinta, ko ba aka bane? Domin idan ka auri mace ka sake ta, da ta koma gida sai ka je ka samu mahaifinta ka ce ka mayar da ita, sai uban ya ce a'a bata mai su ba, to wane ne shari'a za ta ɗauka? Magananka za ta ɗauka ko magananta ko maganansa? Maganan miji za a ɗauka. Saboda me? Saboda haƙoƙinsa ya fi ƙarfi yanzu akan wannan mata tun da ya aure ta. To shi yasa aka ce idan da za a kallafa ma wani ya yi sujada ma wani, to da saboda girman haƙƙi da irin nauyin da kai miji aka ɗora maka, sai a ce mace ta faɗi ta yi maka sujada. A wani hadisi mazu Allah ya ce da zai ba da umarni ko kuma ya kasance mace saboda tsaban biyayya a ce a samu surkami ko ɗiwa ko abin ƙazanta a jikin mijinta ta lashe tun daga kai har ƙasa. To da aka je bincike maganan wai ta masa biyayya 100% fa bata samu maki 100% ba da saura. Me wannan yake nunawa? Yana gwada ainihin girman haƙƙin da aka ɗora maka da kuma girman haƙƙin ita ma da aka ɗora mata. Saboda haka babu wanda ake masa sujada sai Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ake masa ruku'u sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan da Allah ya ga dama ya ce a rinka ruku'u wa shugabanni ko sarakuna, a rinka sujada wa ainihin annabawa ko malamai, to da wannan ya zama doka. To amma tun da Allah bai ce ba, to duk wanda ya haka ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wannan annabi yake nuna musu cewa tunda waɗannan abubuwa kirkira kuka yi, ba Allah ne ya kirkiro muku ba, ba Allah ne ya ce a ba su waɗannan sunaye a bauta musu ba, to lalle ya kasance barna saɓo ne wa ainihin dokan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce ya tujadiluna ne, shin kuna jayayya da ni ne fi asma'in cikin waɗansu sunaye, sammaitumuha antum wa aba'ukum, wanda ka ambace su ku da iyayenku, ma nazzalallahu biha min sultan, alhali Allah ta'ala bai saukar da dalili ba. Fantazirul azaba, tunda haka ne to ku saurari azama, tunda kun ce ba za ku yi imani ba a kawo muku abin da aka yi alkawari, to shikenan fantazirul azab, ku saurari azaba. Inni ma'akum minal muntazirin, lalle ni ma ina tare da ku, ina daga cikin masu sauraro. Zalika hakan bi takzibikum, tunda kun ƙaryata iyaya gare ni. Fa ursilat alaihim ar-rih al-aqim, shikenan sai aka aika gare su, ko fa ursilat alaihim ar-rih al-aqim, sai aka aiko musu da bakarariyan iska wanda Allah ya ce ma atat alaihi illa ja'alatu karrame, duk abin da ta zo kansa to sai ta dandake shi ta mayar da shi kaman karmame wanda dabbobi suka ci suka tattaka. Idan ka gan shi zaka ga ya lalace ƙwarai da gaske. To haka Allah ta'ala ya mayar da su, tunda sun nemi azaba to Allah ya saukar musu da azaba. Amma da azaban ta zo sai Allah ya ce
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Da azaba ta zo fa anjaynahu, sai muka tsamar da annabin Allah, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi, minal mu'minina, daga cikin mu'minai, Bi rahmatin minna, da rahama da gare mu. Wanda ya gwada ko da akwai mai kuskure a cikin su, Allah bai hada da shi ba. Idan da Allah ya ga dama sai ya hada da mai kuskure, amma sai ya tsamar da su dukansu. Yace wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina, sai muka yanke bayan waɗanda suka karyata ayoyinmu. Istasalnahum, muka cire su gaba ɗaya. Wato duk wanda ya tafi bai bar zuriya ba. Abin da ake nufi da istisali kenan, mutum ya tafi ya tafi kenan, babu wani daga cikin zuriyarsa, an manta da shi kenan. Abin da Allah ya musu kenan. Wa ma kanu mu'minin, waɗannan ba su kasance mu'minai ba, masu imani da Allah ba, fi mustaqbalihim, cikin abin da ke zuwa na rayuwarsu, fi ilmin Allah, cikin ilimin Allah. Shi yasa Allah ya halakar da su kuma ya share bayan su. Ko da yake anan ya kawo mana tarihin a taƙaice, amma bai faɗa mana irin azaban da ya musu ba. Amma a cikin waɗansu ayoyi ko surori da dama Allah ta'ala ya ambaci irin azaban da ya musu. A nan a cikin sharhi ne kawai mala ya ce fa ursilat alaihim ar-rihul aqim, aka aiko musu da bakarariyan iska. Amma a cikin wata aya sai Allah ta'ala ya ce wa amma adun, amma kun ga adawa, fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, sai Allah ta'ala ya aiko musu iska wanda take mai tsananin kadawa, ita karan kanta atiya, duk abin da ta bi kansa murkusa shi take yi kawai. Ya za an ce ko menene inda ya sha gabanta, to in ta bi kansa za ta murkusa shi. Shi yasa suka wayi gari Allah ta'ala yana sa iska tana ɗauka su, tana raba su da ƙasa, duk da girmansu da ainihin tsawonsu. Yanzu kamar a ce bishiyan kuka, kaga guguwa ta taso kafin a yi ruwa, bishiyan kuka katuwa tana yawo a sararin samaniya, ina za ka shiga? Domin ka san lalle ranan akwai abin mamaki. A ce bishiyan kuka tana yawo, to duk inda ta faɗi, duk abin da ta faɗi a kansa ya halaka. To irin wannan iska da ta zo, ko menene ta samu, komai concrete ɗinsa, to za ta rusa shi, kamar yadda Allah ta'ala ya bada bayani. Amma kafin nan Allah ya sanya musu kishin ruwa da tsananin zafin rana, sai ya kasance suna tsananin buƙatar ruwa. To bayanai na malamai kusan ya yi ittifaki akan cewa sun tura waɗansu mutane saboda tsabar rashin ruwan da suke fama da shi, sun tura waɗansu mutane Kaba. Wannan ya gwada shi Kaba tuntunin ana zuwa ana bautan Allah wurin, sai dai kuma kowane zamani da irin bautan da suke yi. A je a roƙan musu ruwa domin saboda su samu ruwa. Wannan ya gwada kafirai duk irin tsananin da suka shiga wani lokaci suna tuna Allah, amma da yake ga annabin su sun riga sun raina shi, shi yasa ba za su yi imani da shi ba. Wannan su riga sun raina shi. Mai yiwa da Allah ya turo mala'iku, suna ganin za su iya sauraron mala'iku. Allah ta'ala ya ce ai da mun aiko mala'iku ma za mu rikita musu abin da suka kasance suna rikitawa. Mun karanta a cikin farkon wannan sura. To don haka aka je aka roƙa musu ruwa, shikenan kuwa sai Allah ta'ala ya kawo musu hadiri. To amma wasu daga cikinsu sun gane hadirin da ya gangamo ɗin nan babu alheri cikinsa, domin ya saba da irin hadirin da suke ganin sa kullum. Idan Allah ta'ala ya baka shekaru, Allah ya baka shekaru ne domin ka kasance mai lura. Dukan abin da yake gudana, yake zuwa, yake komowa, ka rinka lura ka ga me ya kamata a yi. Ba mamaki duk abin da ya faru, saboda shekarun da Allah ya baka za ka iya tunawa a baya akwai ire-iren waɗannan sun faru. Idan an yi kuskure, to yanzu bai kamata a yi kuskure ba. Idan ba a sani ba, to yanzu an riga an sani ga abin da ya kamata a yi. Sai za ka samu waɗansu daga cikinsu da suka gani suka ce kai, lalle wannan akwai bala'i a ciki. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce lokacin da suka nemi wannan ainihin ruwa ɗin nan, falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Allah ta'ala ya ce lokacin da suka ganshi sai suka ce lalle wannan girgije za a yi mana ruwa mai yawa, za mu ji daɗi, hankalinmu zai kwanta. Sai masu hankali suka ce ina hankali zai kwanta? In dai wannan mutumi gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne, manzo ne daga wajen Allah, to lallai ba za mu yi wata magana ba sai bayan wannan ruwa ya zo ya ɗauke. Idan mun wanye lafiya, to shikenan, Allah tabaraka wa ta'ala bai kama mu ba, sai mu san menene za mu yi. Idan kuma wannan ya zo da bala'i, don ba mamaki wannan girgije da kuke gani akwai bala'i a ciki, in kuma ya zo da bala'i, to lallai wannan annabi yana da gaskiya, annabi Hudu yana da gaskiya. Shikenan kuwa da ruwa ya zo, ina, domin waɗannan da suka yi tunani da za su yi imani, su ainihin gyara imaninsu, idan Allah ya ga dama zai sassauta musu, kamar yadda aka yi wa mutanen annabi Yona Lokacin da suka ga azaba suka ce sun yi imani, sai Allah ya musu sassauci. Da ya musu sassauci suka yi imani da ke, bayan ya dawo abin da ya faru ya faru, suka yi imani da ke, Allah ta'ala ya ce wa mata'nahum ila hin, sannan muka ƙara musu rayuwansu zuwa wani lokaci, wato nan gaba. Bi ma'ana Allah ta'ala ya sake ƙara musu waɗansu shekaru, amma da ba su ankara ba, da Allah ya azabtar da su a lokacin kuma da sun tafi kenan. Shi yasa malamai suka ce akwai al'amura guda biyu. Al'amari na farko shine akwai lokacin da azaban za ta zo idan an ga alamu, idan an yi imani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin karɓi imanin ya yafe wa mutum. Bangare na biyu, akwai waɗansu kuma idan azaban ta zo ko da sun yi imani ba zai musu amfani ba, domin saboda Allah ya san cewa in ya janye musu wannan to za su sake komawa ruwa. To amma kaga mu a cikin shari'a abin da aka yi mana gargaɗi shine aka ce duk tuban da za ka yi da istighfarin da za ka yi, ka yi kafin mutuwa ta zo ta ɗauke ka. Idan mutuwa ta zo dab da za ta ɗauke ka kace ka tuba, to Allah ba zai karɓi tubanka ba. Lokacin da ka je gargara ka tabbatar ka gangara ba za ka taɓa dawowa ba, sannan sai ka ce na tuba ya Allah ka yafe mini, to Allah ba zai karɓi tubanka ba. Amma kwatankwacin waɗancan da za su samu sassauci ko suka samu sassauci shine kai idan rashin lafiya ya same ka, da kana fitowa kana yawo kana walwala duk inda ka ga dama kana zuwa kana harbawa yadda kake so, shikenan sai rashin lafiya ya same ka, ya kama hannayenka, ya kama kafafuwanka, ya zamo baka iya taki, ko ya kama ainihin ƙugunka, ya zamo baka iya zama, shikenan sai ka koma kana ta istighfari, kana ta ainihin tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan daga bayan mutuwa ta zo ta ɗauke ka, to ga dukkan alamu za ka samu sauƙi ƙwarai da gaske. Don Allah ya gwada maka misali wanda mai yiwuwa aka yi jinkiri, wani za ga ya shekara guda ko wata 6 ko shekara da shekaru yana fama da jinya. To kaga wannan ai alama ce da aka baki dama yayi istighfari ya tuba zuwa ga Allah. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Allah ya samu dace. Saboda haka wannan iska da ta zo shikenan sai ga ainihin iska mai tsananin ƙarfi ta sauka, maimakon ruwa sai Allah ya musu ruwan azaba, shine ya saukar musu da iska. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, lokacin da suka ga girgije ya tinkaro kwarin da suke, qalu hadha aridun mumtiruna, suka ce ai wannan girgije ne zai mana ruwa. Allah ta'ala ya ce a'a, bal huwa mastajaltum bihi, abin da kuka yi gaggawan zuwansa ne. Ba kun kasance masu wayo ba, kuna shirya makirci wa Allah wa addinin Allah, kuna yin dabara, kuna ha'inci, to ta hanyar da kuka yi dabara shi yasa Allah ma yake muku dabara. Kamar yadda muka yi bayani a baya, akwai abin da ake kira almuqabala, yadda mutane suka yi to sai Allah ya fito musu ta wajen, suna shiga sai ya rafke su gaba ɗaya. Idan ya kama su kuma ba za su iya kwacewa ba. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Da wannan azaba ta sauka sai Allah ya tsamar da annabinsa, fa anjaynahu, muka tsamar da annabi Hud wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama da gare mu. Suna cikin mutanen aka saukar da wannan azaba, amma azaban bata shafe su ba. Dama haka ne, in Allah ya ga dama a gida sai tsawa ta sauka, idan tsawa ta sauka sai ta kashe waɗansu, waɗansu kuma ma ba san me ya faru ba, sai dai kawai su ji karanta ko su razana. Wani in yana bacci ma ba zai ji komai ba, sai ya tashi ya ga mai yiwa mahaifinsa ba ya iya miƙewa, ko mahaifiyarsa ta rasu, ko wata dabba a gidan ta rasu, ko wani abu ya rushe. Saboda me? Saboda tsawa ta sauka. Ko in ya fito ƙofar gida ya ga tsawon da ta zo sai ta sauka kan bishiyan ƙofar gidansu, sai ya ga bishiyan ta riga ta dare gaba ɗaya, wani abu ya huda ainihin tsakiyanta ya shiga har can ƙarƙashin ƙasa. Kenan sai dai a sare bishiyan kawai a toshe wajen. In kuma ba ya sa'a ba wajen ya zama rami, in ya zama ajalin wani, wani yana shiga shi ma sai ya bi wannan tsawa din. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan iko ne na Allah, yana yin rahamansa ga bayi da dama, sai dai ba su ganewa. Sau nawa ake yin accident a mota guda, mutane da yawa za su mutu, amma kai kai rai. To kai ba za ka yi tunanin wannan ba, dabaran ka ce ko rahamar Allah, ko saboda tsaban hailalan da kake yi ne Allah ya kuɓutar da kai. Shi wanda ya mutum baya hailala ne, ko wanda ya mutum mai yiwa ma ya fi ka tsoron Allah. To amma zai ka samu mota guda ɗaya za a yi accident, mutane da yawa su mutu, sai ga jinjiri shi kuma yana gefe ba abin da ya same shi, ko kwarza ne ba abin da ya same shi. Wannan rahamar Allah ce. Saboda haka rahamar Allah ta lulluɓe mu ta kowane ɓangare, ta wannan ɓangare ma kawai ya cancanta ka gode wa Allah ka bauta masa. Wa rahmatin minna wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina.
Wa qatta'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina, muka yayyanke bayan waɗanda suka karyata ayoyinmu, istasalnahum, muka ciccire su tun daga tushe, wa ma kanu mu'minin, waɗannan ba su kasance masu imani ba, fi mustaqbalihim fi ilmi Allah. To bayan wannan kissa sai kuma kissa ta uku, kissan ainihin Samudawa da annabinsu Annabi Saleh. Sai Allah ya ce:
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Sai Allah ta'ala ya ce: wa ila samuda akahum saliha, zuwa ga Samudawa kuma mun aiko musu dan uwansu Annabi Saleh. Samudawa an ce su ne mutanen da suka zauna a ainihin wani wuri da ake kiransa Hijar. A can baya ko nan gaba insha Allah ta'ala za mu samu sura wanda take da suna da wannan, wato take da sunan wannan wuri, wato suratu Hijar. Masakinuhum fi Hijar, suna zaune a Hijar, wato wajen kasan Sham har ya zuwa wurare masu yawa na kasan Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taba bi ta wurin da shi da sahabbai. Da suka je dab da wurin, Allah ta'ala ya sanar da shi, sai ya ce a kauce, ya ce kada a bi wajen, ya ce kar ku shiga wajen su ba tare da kuna masu kuka ba. Idan za mu wuce wannan wuri sai dai mu shiga muna kuka har mu wuce. A wata ruwaya ma aka ce an samu kuskuren waɗansu har sun sauka, da suka sauka sun yi sansani a wurin. Bayan sun yi sansani a wurin ya kasance har an ɗora abinci, an ɗebo ruwa, an yayyanka dabbobi, an sa a cikin tukunya, an ɗora abinci. Maza Allah da ya zo sai ya ce a a ai wannan wuri shine inda aka halakar da Samudawa, Hijir kenan. Abin da ya kamata shine duk abin da aka ɗora sai dai a tunkuɗe, duk abin da za a iya ba da dabbobi su ci sai dai a ba su su ci, sa'annan kuma kowa ya kasance yana kuka har mu fita daga wannan wuri domin kada abin da ya same su ya same mu. To kaga wannan ya tabbata cikin ingantaccen hadisi. Wani lokaci in aka halakar da mutane to sai ya kasance wani yana kyaman zama a wurin, wannan ba mamaki. Sai dai abin da aka hana shine a canfa. Yanzu idan wani ya zo ya saci kuɗaɗen mutane, ya yi wani katon gida, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa cikin jarabawa. Kai kuma da ka zo sai ka zamo kansilan ƙauye, ko ka zamo wani ɗan majalisa ko wani gwamna, kai wawura, sai aka zo aka ce maka ga tallan gidan, sai ka ce a to shikenan, gidan nawa ne? Aka ce miliyoyi barkatai, sai ka ɗebo ka zo ka bayar, kana ƙoƙarin ka koma gidan. To wallahi in baka yi a hankali ba, abin da ya samu wancan azzalumi shi zai same ka, domin kai ma zaluncin ne kai. Sai yasa dole a rinka taka tsantsan a ire-iren waɗannan abubuwa, don abu ne abin tsoro. Sai ga wani abu ya faru, a yi ta tunani ta ina ne abin ya faru, alhali da ka mai da hankali ka natsu da za ka gane ta hanyar da wannan abu ya same ka. Domin saboda ko zalunci ko kafirci ko shirka wato yana da illa ƙwarai da gaske, kuma abin baya tsayawa akan haka. Musiba ce ko fitina wanda idan ta fito to ba ta shafan wanda suka yi zalunci kawai. Wa taqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Shi yasa manzo Allah da ya shiga wannan waje ya ce to ayi taka tsantsan, mu kasance mu in kuma kuka ba to mu kauce. Nan mutane ba su zauna ba, bi ma'ana ba halakar da su ba. To waɗannan su ne Samudawa. Bi tarki sar muradan bihi alqabila min al-arab, an ce asalin su Larabawa ne. Sun bi ismi abihim al-akbar, an kiraye su ne da sunan kakansu na farko, wa huwa Samud ibn Gabir ibn Lo, shine Samud dan Gabir dan No. Ko da yake irin wannan nasaba din ba mu cika ambatawa ba, sai dai wani lokaci malamai masu tafsiri sukan tantance, tun zaka samu saɓani da yake shekarun yayi yawa ƙwarai da gaske. Zaka ga an yi ittifaki akan suna, amma sunan mahaifi ko sunan kaka sai a yi ta samun saɓani. Sai za ka ce to ka tsaya akan abin da aka yi ittifaki a kai shine tabbas. Duk abin da yake akwai saɓani a ciki, in dai ba manzon Allah ne ya ambata kai tsaye ba. Idan manzon Allah ya ambata ko Allah ya ambata, ya riga ya yanke hukunci. To amma idan ba a ambata cikin Qur'ani ko hadisi ba, to ana iya samun wannan sabanin a gagararin jayar da magana guda ɗaya. Shi yasa a nan Aka ambaci wa ila samuda akhahum salihan, zuwa ga samudawa Allah ya turo dan uwansu Annabi Salih. Wannan ya gwada dan uwansu ne na jini. Kala da ya zo farkon wa'azinsa ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ay abudu Allah ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayansa. Saboda haka wannan ya gwada kowane annabi daga cikin annabawa maganan da yake faɗa kenan. Kuma duk waɗancan annabawa da muka ambace su a baya, annabi No da kuma annabi Hud, duk abin da suka faɗa wa mutanen su kenan, a bauta wa Allah shi kadai. Duk annabawa sun yi ittifaki akan wannan, akan la ilaha illallah sun yi ittifaki. Sai dai kowane annabi yakan zo da ko Nuhu rasulullah, ko Hudu rasulullah, ko Saleh rasulullah, ko Musa rasulullah, ko kuma Muhammadun rasulullah. In ka ce la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu rasulullah. Shi kuma in ya ce la ilaha illallah sai ya ce Nuhun rasulullah, misali kenan. An yi ittifaki a bisa gaba ta farko, amma a gaba ta biyun sai aka sha bamban. To haka ma wajen ayyukan ibada yana iya yiwa ka samu akwai waɗansu wanda suke da azumi sak irin namu, amma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ambata cikin Qur'ani ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Da aka ambata mana azumi an farlanta gare mu, sai aka ce waɗanda suka shuɗe su ma an farlanta musu wannan azumin. Shin kwana 30 ne ko kwana 29 ko kwanaki 10 ne ko kwana 2 ne ko kwanaki 40 ne? Allah shi ya barwa kansa sani dun bai tantance ba. Amma mu namu an ce ayyaman ma'adudat, sannan a gaba aka ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ko manzon Allah ya ce ash-shahru 29 yawman sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman. Maza Allah ya ce wata kwanaki 29 ne, idan an samu matsala sai yayi kwana 30. Bi ma'ana an samu matsala ta girgije ko kuma aka samu rashin fitowansa, to sai ku cika lissafi kwanaki 30, ranar 31 sai ya wayi gari ɗaya ga wata gare ku. Saboda haka wajen shari'a ana iya samun bambanci, kamar wajen salloli mu an ba mu guda 5, amma asali da 50 Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Lokacin da manzo Allah yake saukowa ya haɗu da Annabi Musa alaihi salam, sai ya sake mayar da manzo Allah, ko yayi ta mayar da manzo Allah domin a rage mana waɗannan salloli. Yace kaga mutane na suna da ƙarfin hali, suna da kuzari, an ba su aikin da bai kai wannan ba, amma sun gagara kiyayewa. Ina ganin mutanenka ba su kai mutane na kuzari ba, saboda haka waɗannan salloli guda 50 idan an bar musu ba za su iya kiyayewa ba. Maza Allah ya ta zirga-zirga har daga 50 aka dawo guda 5 kacal. Aka ce aqimi salata liduluki shamsi ila gasakil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Saboda haka za a yi salloli a lokacin guda 5, kamar yadda manzo Allah ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad. Salloli guda 5 Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta a bisa bayi. To amma kaga a tarihi abin da aka gwada Annabi Ibrahim, aka ce sallolin da yake yi kamar yadda wata riwaya ta nuna shine yana sallah raka'a 2 da safe, raka'a 2 da yamma. To idan da zaka je wajen waɗansu al'ummomi ka yi bincike cikin ayyuka na addini nasu, sai ka samu mai yiwa raka'a 2 suke yi a cikin 24 hours, ko ma raka'a 1 suke yi a cikin 24 hours, ko ma sujada ɗaya kawai suke yi a cikin 24 hours, da sunan prayer ko kuma da sunan sallah. To kaga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama yake bambanta annabawa da manzanni da ainihin shari'a da dokoki, amma wajen kasancewa ki kadai ya cancanta a bauta masa, to wannan kan babu saɓani tsakanin dukkan annabawan Allah da manzannin Allah. Allah ya sa mu dace. Yace ibudullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Fasaluhu an aya, sai suka ce mu ba za mu tsaya a nan ba, sai suka roƙe shi suka ce ya kamata, ko kuma suka yi fito na fito da shi, don wannan ba roƙo ne tsakani da Allah ba, suka yi fito na fito da shi don su kure shi, suka ce a ba mu aya, mu abin da muke so naƙa, muna son a samu ainihin wata taguwa wanda za ta fito ta min jabal. Suka gwada masa wani dutse, suka ce muna son a samu wata raƙuma ta fito daga wannan dutsen, sannan ta fito tana da ƙaton ciki ko kuma ta fito da ɗanta. To kun ga kenan suna neman su kure shi, domin kowa ya riga ya taki ya sani a fitiransa Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa yin a gaban ya gwada wa mutane saboda sun yi kaɗan, ya gwada musu dabba ga ta nan kawai hakan nan ta fito ba tare da uwarta da ubanta ba.
Babu dabban da aka same ta haka. Amma don ayoyi Allah ya gwada mu waɗansu ayoyi da dama, kamar Annabi Ibrahim lokacin da ya ce, ya Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta, ka gwada mini yadda kake rayar da matattu. Sai Allah ta'ala ya ce, fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilai, ka samu tsuntsaye guda biyar wanda zaka yanka sun, ka yanka su, ka rarraba su, ka gauraya su. Idan ka gauraya su, in ka zo ka zauna, shine sai ka riƙe kayukan, kayukan kan ba za ka dandake ba, amma duk sauran gangan jiki ka dandake, sai ka tara su waje guda. In ka je gefe sai ka tsuguna, kowace dabba sai ka ɗauki kanta sai ka kira ta, ka ga abin da zai faru. Kuma da ya yi haka shikenan, dabbobi guda biyar ya zo ya riƙe kayukansu, bayan ya cakuɗa gangan jikinsu ya zo ya kirayi kowace, kowace kuma sai ta tashi, bi ma'ana wannan abin ya gaurayu ya gaurayu, kawai sai ga gangan jikinta ya sake dawowa, ta zo ta karɓi kanta, ta yi kuka, ta yi gaba. Haka duk dabbobin suka yi. Ya ce, eh, lalle kan yanzu na daɗa tabbatarwa cewa lalle Allah ta'ala ala kulli shay'in qadir, mai iko ne bisa dukkan komai. To kaga wannan Allah ta'ala ya gwada masa aya domin ya ƙara masa imani, ya ƙara masa daraja. Kai ma idan Allah ta'ala ya ga dama zai iya gwada maka irin wannan aya, kamar yadda muka ce wata rana kana kwance a gadon kan kace subhanallah, sai ka ji gado ma ya ce subhanallah. To ba tashi za ka yi ka gudu ba, a'a, sai ka yi godiya wa Allah, don ya kamata ka faɗi ka yi sujada ne ma, tunda har Allah ya ji yadda kai tasbihin gadonka, to ya gwada cewa ga dukkan alamu kana da matsayi a wajen Allah. Amma ka yi subhanallahi sau miliyan ka ji shiru, ka lankwasa kunnen ka ka ji shiru, to zai ka ci gaba da yi, dun ba za ka tsaye da tsammani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. To kaga Allah ya kan gwada aya haka. Amma su da suka zo suka samu annabi sun yi fito na fito da shi ne, suka ce suna son Allah ya fitar da taguwa daga cikin wannan dutse, kuma tana da ciki, wanda za ta fito a shara'a ko ushara'a. Abinda ake nufi da irin wannan dabba shine wanda ta yi kusan haihuwa, wanda za ta zo ta haihu muna gani. Su abinda suka nema kenan. Shikenan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan mai sauƙi ne. Da yayi addu'a ko sai ga ta fito, suna tare a wajen, dutsen yayi nishi, sai ga wannan taguwa ta fito tana tafiya da kyar. Suka yi ta jin mamaki. Sai aka ce to abin bai tsaya a nan ba, dama haka Allah yake. Idan Allah ta'ala ya baka cikin sauƙi ba zai maka tabaibayi ba, amma in ka nema ya baka to fa zai maka tabaibayi. Wannan ku kwatanta da shugabanci irin na yanzu. Idan kana zaune salun alun aka zo aka takura maka aka ce ka zo ka yi, to kurakuran da za a samu kaɗan ne, kuma laifin da za ka ɗauka a wajen Allah tunda kana jin tsoron Allah in ba lalacewa kai ba kaɗan ne. Amma kai da kanka ka tsunduma kanka a ciki, to wannan sai dai kuma wani ikon Allah. Shi yasa da aka ba su wannan tunda su suka nema, ba Allah ne ya kawo musu haka kawai sakaka ba. Sai ya ce to tunda wajen shan ruwanku guda ɗaya ne, to ga takunkumi. Daman kuma in kun takura to za a takura muku. Tunda kun takura wa annabin Allah har yayi addu'a, an kawo abin da ba a taba kawowa ba a matsayin aya ko mujiza, to kuma ba za a ƙyale ku ba. Shine aka ce wajen shan ruwanku guda ɗaya ne, ran da duk wannan dabba ta je shan ruwa to babu wanda kuma ya isa ya je sha. Da mutane da dabbobinsu babu wanda ya isa ya je sha. In kuma ya je duk abin da ya same shi shi ya ja. Duk mutane dama in ba an sanya musu wannan doka ba, wani zai zo tana sha ɗin shi ma zai zo ya sha. Saboda kowace al'umma suna da masu taurin kai. Sai aka ce to duk wanda ya zo kuwa lokacin ranar kyanta duk abin da ya same shi shi ya ga dama. Amma da yake Allah mai gafara ne mai jin kai, sai aka ce an musu sassauci, idan ta zo ta sha wannan ruwa su kuma za su samu nonon da za su sha, kuma Allah ba zai halakar da su da kishin ruwa ba a wannan rana. Amma washe gari in suka je shan ruwa ita kuma ba za ta je ba, da su da dabbobinsu sai su je su sha, sannan kuma ba za su samu nonon ba, sai su sha na dabbobinsu kenan. To da suka nemi wannan, Allah ta'ala ya ɗora musu waɗannan dokoki. Aka zo aka kwana biyu ana yi, shine waɗansu saboda ni'ima ta musu daɗi sai suka fara tsageranci. Dama a ka'idan duniya na tarihi, talaka ko wanda baya da komai baya sabon Allah, sai dai idan ya lalace. Wane ne mai sabon Allah? Wanda Allah ta'ala ya baki ni'ima ƙarshe sai ya yi ɗagawa, to shine mai sabon Allah. Amma yanzu abin takaici zaka samu wai yadda zaka ga ainihin mai hali ko mai mulki yadda zai zamo riƙaƙƙen matsiyaci, haka zaka samu talaka ko matalauci riƙaƙƙen matsiyaci. Kaga sai abin ya taru ya yi masa yawa.
A duniya bai ji daɗi ba, a lahira ma ba zai ji daɗi ba. Gara wancan a duniya shi ya ji daɗi, in ya zo lahira kaga ba zai ji daɗi ba. Ko da yake dukansu dai za su ƙare ne a ɓatan ɓakatantan, Allah ya sauwake. To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya musu wannan ka'ida shine suka yi girman kai, suka yi girman kai, ƙarshe suka soke ainihin taguwa din, Allah ya halakar da su. Shine Allah ya ba da labari a nan a taƙaice ce kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, hakika hujja bayyananniya ta zo muku daga wajen ubangijin ku ala sidqi, a bisa gaskiyan cewa ni ɗin nan Saleh annabin Allah ne zuwa gare ku ko Samudawa. Hadhihi naqatullah, wannan raƙuma ce ta Allah. Kaga shi yasa ka ce naqatullah, tunda ba ta da uwa ba ta da uba. Naqatullah kamar a ce baitullah. Asalin baitullah waye gina? Ubangiji ta'ala shi ya gina kayansa da ikonsa. Aka ce mala'iku ya turo suka gina, sannan daga bayan mutane suka karɓa. To ya ce kitabullah, menene kitabullah? Ana nufin alqur'ani. Duk waɗannan an jingina su zuwa ga Allah ne ta'aziman wata sharifan, domin girmamawa. Sun ba wanda zai zo ya ce wannan alqur'anin nawa ne. Eh to in kai ka mallaki littafin, maganan ko ba naka ba ne, domin ko annabi ma ya ce ba magana ta bace, maganan Allah ne subhanahu wataala. Shi yasa yake ce naqatullahi, kitabullahi ko Baitullahi, ana jinginawa zuwa ga Allah. Yace to hadhihi naqatullah, wannan taguwa ce ta Allah, lakum aya, domin ta kasance aya gare ku. Halu amiluha ma'anal ishara wa kanu sa'aluhu an yukhrijaha lahum min sakratin ayyanuha. Kamar yadda muka faɗa a baya, sun tambaye shi cewa ya fitar musu da wannan ainihin dabba din a cikin wani falalen dutse wanda suka gwada masa. Fazaruha ta'kul fi ardillah, saboda haka wannan taguwa ku ƙyale ta ta rinka cin abinci a bayan ƙasa. Wala tamassuha biso, kada wani ya kuskure ya cutar da ita. Sai dai an ce yadda ta fito din abin tsoro ne, domin saboda ba taɓa ganin raƙuma irin ta ba. Shi yasa in ta je duk inda ta je, in dabbobin su suna wajen gudu suke yi gaba ɗaya. Wannan shi yana daga cikin abin da ya dame su. In ta je shan ruwa, ko ka kora dabbobinka ba za su je ba, kai ma ba za ka iya zuwa ba. Zama kun san ɗan adam yana da wata dabara, tunda shi yana da hankali yana tsoro ba zai je ba, sai a ce to dabbobi ba su da hankali, bari a kora su. To su in ka kora su wajen taguwan ba za su je ba, duk ɓangaren da ta je watsewa suke yi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ku ƙyale ta, annabin Allah ya ce musu ku ƙyale ta ta'akul, wanda za ta rinka ci a bayan ƙasan Allah, tunda ita ma taguwar Allah ce, to ta ci daga arzikin Allah. Wala tamassuha bisu'in, kada ku kuskura ku shafe ta da wata ainihin cuta ko kuma mugunta. Idan kun yi haka fa ya'khudhukum azabun alim, lalle azaba mai raɗaɗi zai same ku. Sai ya ci gaba da cewa
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To a cikin wannan aya kuma sai ya ƙara musu da tunatarwa dangane da waɗansu ni'imomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu. Kun ga a nan sun yi takaman su kure shi, amma Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. To yanzu tun da an fitar da raƙuma an faɗi dokoki, yanzu ba ta raƙuman ake yi ba, ya kamata a dawo a ci gaba da wa'azi. Shi a wajensa wannan ba babban al'amari ba ne, amma su suna ta tunani, wato sun jawo jangongon wa kansu, kuma haka ne, sun jawo abin da ya fi ƙarfinsu. Shine ya ci gaba da wa'azinsa ya ce waskuru, ku tuna ya ku mutane na Samudawa, iz ja'alakum khulafa'a, yayin da Allah ya sanya ku khalifofi fil ardi a bayan ƙasa. Idan ka ji an ce maka khalifa, ba ya ana nufin mai mulki shine khalifa ba. Abin da ake nufi da khalifa shine wanda ya maye wani, shi ake kira khalifa. Jam'i kuma khulafa. In aka ce khala'ib kuma ya zama jam'i ne ala abun nan wani wazani. Saboda haka khalifa ko khulafa ko kuma khala'ib, Allah ya share waɗansu sai ya kawo waɗansu. Yanzu ba mamaki bayan shekara 100 zai yi wahala ka samu wani daga cikinmu. Bayan shekara 100 ko da ka same shi ma zai yi wahala ya dace da mutanen zamanin shekara 100. To in ka duba shekaru 100 baya a yanzu a cikin mutanen da muke tare da su, kafin ka samu mai shekara 100 yana da wahala. In ma ka same shi sai ka samu da bambanci tsakaninmu da shi. To waɗannan suna tafiya, waɗannan suna mayewa.
Yasabu hadha wa yakhlufu hadha, wannan na tafiya jiyal, wannan kuma suna mayewa. Shine da Allah ta'ala ya halakar da adawa, sa'annan mutanen da suka yi imani da annabinsu, wato annabi Hud, su adawan da suka yi imani da annabi Hud sun shuɗe, to sai kuma Allah ya kawo ku. To me yasa ba za ku gode wa neman Allah ba? Idan da Allah ya ga dama da ba za a hayayyafar da ku ba. Wannan ya gwada cewa duk mutumin da ya samu ya fito duniya, to ya gode wa Allah saboda zuwan duniyan da ya yi. Allah ta'ala ya karɓi ran mahaifinka ko mahaifiyanka ko zuriyanku ko iyayenka, amma kai ya barka a baya, to ka tuna wannan ni'ima ka gode wa Allah, so kuma ka nema musu gafara. Shine yace wazkuru, ku tuna ni'iman da Allah ya muku, iz ja'alakum khulafa'a min ba'di 'ad, yayin da Allah ya sanya ku kalifofi bayan tafiyan adawa, wa bawwa'akum fil ardi, sa'annan ya zaunar da ku a bayan ƙasa. Yana daga cikin ni'imomin da ya muku bayan an zaunar da ku a bayan ƙasa, tattakhizuna min suhuliha qusura, ya kasance a doron ƙasa ɗin kuna gina manya-manyan benaye, taskununa fi sayf, a lokacin tsananin ainihin zafi, wato suna zama, ko tsananin sanyi suna zama a cikin wannan irin waɗannan gidaje, sai su zauna a cikin su. Kamar yadda muke gina gidaje haka su ma haka suke gina gidaje min madar, amma sai su yi su manya-manya. To mutumin da aka ce kamar bishiyan ganji, din yadda adawa suke haka su ma samudawan suka zo. Mutum yana da tsawo kamar bishiyan ganji ko kuka, idan zai gina ainihin gida to ɗakinsa zai kasance tsawon mita nawa ne? Kaga mitan da yawa. Ƙofa ma idan zai yi ta dole ya yi ta tana da tsawo, ko da yake ƙofa ana iya yin ƙasa-ƙasa da ita, domin mun ga mutanen da yadda za ga mutum da tsawo amma ƙofansa sai ga daidai kirjinsa ne, idan ya zo shiga sai ya sunkuya, in ya zo shiga sai ya sunkuya ya shiga. To da yake mu bamu da auki, ko da ɗan ƙanƙanin wuri ne aka samu za a iya yin ɗaki. To amma su da suke da tsawo, ko da sun yi ƙofa kaman kirjinsu ne, to ɗakin ba yi shi da faɗi ba, in ya sunkuya sai dai ya kula ɗakin. Kaga dole a yi ɗakin da faɗi. Ala ayyi halin, wato suna yin gine-gine a bayan ƙasa kamar yadda muke gine-gine, sai dai gine-ginen su ya wuce hankali, domin manya-manyan gine-gine suke yi. Bayan wannan sannan kuma daɗin daɗawa, watan hitunal jibala buyuta, kuna fafe duwatsu kuna mayar da su gidaje a lokacin tsananin zafi. Domin an ce wannan dabara ta zo musu ne lokacin da mutum zai zo ya gina gida, bayan ya gina gida sai gidan ya lalace, ya tsufa, ya rushe, shi kuma yana nan yana tsaye tsar, ba abin da ya same shi. Shi yasa sai suka kasance suna yin gidaje guda biyu. Ɗaya daga cikinsu ya je ya jarraba, da ya ainihin sare dutse ya ga ya saru, kawai ya yi ɗaki, ya yi ɗan wani waje wajen fakewa. Sai suka ce to ai za a iya yin gida ma a wajen. Suke nan suka yi gidaje a cikin duk duwatsun da suke wajen, sai suka mayar da su suka zamo gidaje. Amma lokacin da Allah ya halakar da su, sai ya halakar da waɗannan wurare. Sai suka yi gidaje a cikin duwatsu. Saboda haka suna da gidaje guda biyu. A lokacin zafi, tsananin zafi, to sai su zauna a cikin duwatsu. A lokacin tsananin sanyi sai su zauna a cikin gidajensu wanda yake bayan ƙasa. Shine watan hituna min aljibali buyutan taskununaha fi shita wa nasabuhu ala alhali muqaddara. Fadhkuru ala Allah, kutuna ni'imomin Allah. Ala Allah aka ce jam'u ainihin ila, jam'u ila shine ala, wato jam'i na ni'imomi. Kamar yadda aka ce ana, ana jam'u ina, wato jam'i ne na ina ko kuma ana, kamar yadda wata lahaja take fada. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a bayan ƙasa. Hay halin mu'akkada li amili fa innahum utu min an-ni'am. Mala yace an ba su ni'imomi iri iri, ma utiya man qablahum min ad, kwatankwacin abin da aka ba da waɗanda suka shuɗe kafin su su zo, adawa kenan. Wa ziyada, kuma Allah ya ƙara musu da wata mu'jiza, ita ce annaqa allati sa'aluha, taguwan da suka tambaya. Kuma Allah ya gwada musu cewa taguwa tun da ku kuka nema to ga ka'ida. Amma kaga manya-manyan gine-ginen da suke a bayan ƙasa da duwatsun da suke fafewa, ba a sanya musu wata doka ba, illa kawai su bauta wa Allah shi kadai. Amma da suka nemi ƙari, aka ba su taguwa tana ba su nono a kowace rana su sha, sannan su ajiye. Sai aka ce to wa nabiyuhum annal ma'a qismatun bainahum kullu yawmin muhtadar. Ka faɗa musu cewa ruwan nan ya kasu kashi biyu kamar yadda muka yi bayani a can baya, ko kullu shirbin muhtadar, wato kowace rana ta sha shine kullu yawmi shurbin, kowace ranan da za a sha ruwa kowa yana da nasa, yau naku ne, gobe nata, jibi naku ne, gata nata, haka za a yi ta tafiya.
Wa ziyada ay annaka allati sa'aluha. Wa yabdu, kuma daga wannan bayani za mu fahimta anna du'afa min qaumihi, lalle masu rauni daga cikin mutanen Samudawa, alladhina la tarbutuhum awamil maslahiyya, waɗanda yake su ba su da wata abin ni'ima ko abin gadara ko na jin daɗi, amanu bihi, sun yi imani da shi, amma manya masu iko su ne suka yi watsi da shi. Fastaqbalahum ar-ru'asa, saboda haka sai manyan mutane suka fuskanci ainihin talakawa, alladhina yastagilluna alqawanin almawjuda indahum, suna son su yi amfani da dokokin zalunci a wajensu domin su ɗabbaka akan waɗannan masu rauni waɗanda suka yi imani, bi qasadi saddihim an ittiba'i qawani jadida, domin su toshe su kada su bi dokokin Allah. Sai manya suka ce me? Qala al mala'u alladhina istakbaru.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟
Na'am.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala alladhina istakbaru min qaumi, sai waɗanda suka yi girman kai, manyan mutane kenan, alqada as-sada al-kubara, suka ce, suka faɗi ainihin wata magana, ay takabbaru anil iman, wanda suka yi girman kai ba su yi imani ba, suka ce lillazina istud'ifu, ga waɗanda aka raunanar da su, talakawa kenan ko matalauta marasa komai, liman amana minhum, amma waɗanda suka yi imani da annabin Allah, ata'lamuna salihan, yanzu shin kun tabbatar cewa wannan mutumi Salihu mursalun min rabbi, aikakke ne daga wajen ubangijinsa? Yanzu kun yadda da wannan? Ilaikun, zuwa gare ku. Qalu na'am, sai talakawa suka ce ƙwarai mun yadda, inna bima ursila bihi mu'minun, lalle mu mun yi imani da abin da aka aiko wannan annabi da shi, kuma muna fata Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu dace. Sai manya suka sake cewa,
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
To an ɗauka waɗannan talakawa za su yi nauyin baki, ba za su mai da amsa ba. To saboda mai da amsan da suka yi, suka ce eh, su sun yadda da abin da aka aiko wannan annabi da shi, bi ma'ana sun yadda shi manzo ne, annabi ne, abin da ya zo da shi ma sun yadda da shi. Qala alladhina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman kai suka ƙi yin imani, manyan mutane suka ce inna billazi amantum bihi kafirun, to mu kuma mun kafirce da abin da kai imani da shi, duk abin da zai faru ya faru, mu ba za mu yi imani ba, talakawan banza misali kenan. Kun san yanzu idan irin wannan abu ya faru, ya abin nan, kana matsayinka na talaka ko matalauci, in wani abu ya faru tsakaninka da wani babban mutum sai ya ce talakan banza, matsiyacin banza, eh, ba haka suke fada ba? Yasa in aka samu mai haƙuri ya ce Allah ya isa, kai ma Allah ya mayar da kai kamar yadda nake. Da yake kuɗin zalunci ne, sai ga mutum ba zai daɗe ba, ko ya mutu a wulakance, ko kuma Allah ya ƙwace abinsa, ko kuma ya mutu babu kwanciyar hankali. Domin duk wanda ya tara abin duniya ta hanyar baba kere, to kullum kuma yana tunanin yana hankoro ne. Shi yasa dole hawan jini ya kama shi, dole ya kasa bacci, dole ya kasa walwala, komai ma na jin daɗi ba zai iya ba. Kai kana ganin sa ne kawai, kana ce kai, kana ganin yana wulkawa, ai waɗannan suna cikin manyan motoci, yana hawan babban kujera, kullum yana cikin AC, idan ya zo cin abinci yanzu kaga sai ya ci kaza, ya ci shinkafa da kaza, ni kuma ina fama. Ai kai ka fi shi kwanciyar hankali, kai baka sani ba ne. Wani lokaci fa da yunwa a jikinka in ka je ka kwanta bacci za ka yi, shi ko yana ƙoshe cikin kamar zai fashe amma ya kasa bacci. Ba bambanci tsakaninku? Akwai bambanci. Daman wannan tsari ne na Allah, idan Allah bai kama mutum gaba ɗaya ba to zai gwada masa alamu. Amma wannan fa duk ba a toshe kofofin tuba ba, da za su rinka ganewa suna gyara halayensu, Allah zai sassauta musu. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana. Ay yaquluna inna, lalle mu bima ursila bihi kafirun, mu ba mu yadda da abin da aka aiko ba, izharan limukalafatihim, domin su bayyana sabanin su iyahum gare su, wa raddan limaqalatihim, domin su yi raddi ga maganan talakawa. Summa amadu ila naqa, sa'an nan suka juya suka kalli wannan taguwa suka ce ta takura musu. Wa kana laha yawmun fil ma, tana da ranan shan ruwa, wa lahum yawmun, suna da rana. Famallu zalik, suka kosa da haka.
Wa in kanu yajiduna minha labanan badal alma, duk da kasancewa suna samun nono fa, amma sai suka kosa da haka, suna ganin wannan taguwa ta takura su. Me suka yi? Fa aqarun naqa.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا، وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Fa aqarun naqa, sai suka soke wannan raƙuma din. Aqaraha quddar, amma mutum ɗaya ne daga cikin su ya soke ta. Mutum ɗaya ya mata targaɗe a ƙafa, sai kuma Quddaru ya je ya soke ta gaba ɗaya, wanda ya yi dalilin mutuwanta. Amma a nan sai Allah ta'ala ya ce fa aqaruha, sai suka soke ta. Saboda me? Saboda dukansu sun yi ittifaki akan haka. Sun zauna sun tattauna, suka ce wane ne za a samu ainihin ya je ya soke ta? Kowa yana jin tsoro, saboda tunda a idon su taguwan ta fito babu danginta, saboda haka taguwan nan ikon Allah ne. To amma sai aka samu Ƙuddaru. Abinda ma littafan tafsirai suke gwadawa shine suka ce Ƙuddarun nan dan zina ne. Shi yasa duk wanda ka ganshi dan zina ana ganin kamar tarbiyansa ba ta da kyau. A'a, to ina za a samu kyakkyawan tarbiyya a wajen wanda ya kasance tarbiyyan karuwa, girman tasha, kuma ainihin hayayyafan bakin hanya? To ina za a samu kyakkyawan tarbiyya? Yana da wahala. Duk da kasancewa duk wanda yake dan zina shi karan kansa baya da laifi idan ya bi Allah subhanahu wataala. Amma abin da aka sani mafiya yawa 'ya'yan zina, tunda babu wanda zai kula da su, kowa ma yana kyaman su, kuma an same su ta mummunan hanya, shi yasa zaka same su wato marasa kunya ne, ko 'yan iska ne, ko kuma mutane ne waɗanda suke shashashu, ko wani abu makamancin wannan. To abin da littafan tafsirai da dama suke ambata, suka ce saboda ɗan zina ne, ba a san ubansa ba, shi yasa sai ya tashi ya ce shi zai soke raƙumin, amma a ba shi goyon baya. Shine sai wata mata ta ce to ga ya ta kyakkyawa, ni zan baka aure. Wannan ya ce zan baka dukiya, zan baka abu kaza. Da suka zuga shi ya ce to shi zai tsaya akan hanyarta inda ta saba wucewa, to shi zai tsaya ya soke ta, ya samu masu taimaka masa. Shine aka samu mutane tara yana cikin su, shine na tara, mutum takwas waɗanda suke marasa kunya, kamar yadda Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Lalle akwai waɗannan masu barna ne a bayan ƙasa, ba sa gyara. Da ta je ta sha ruwa tana dawowa, shi na farko sai ya sare kafanta, shi kuma ya je ya soke ta, shine ya dalilin mutuwanta. Ɗanta da ta haifa ya gudu ya je ya hau kan dutse ya buya, kamar yadda tarihi ya gwada, wallahu alamu. Saboda haka wa aqaruha, fa aqaruha ko fa aqarun naqa, suka soke wannan ainihin taguwa din. Wa atau an amri rabbihim, suka ƙetare umarnin ubangijinsu, kamar yadda Allah ya ce kazzaba samudu bi tagwaha idhin ba'asa ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu faqaruha. Me ya faru? Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Wannan an saba karantawa, ba sai an fassara ba. Wa atau an amri rabbihim, suka saba wa umarnin ubangijinsu. Wa huwa ma ballagahum rasuluhum salih, shine abin da annabi Salih ya isar musu min al'amri wan nahi, na umarnin Allah da hani. Sun masaza ube, sa'an nan suka yi izgili da ke, wasajalul azab, suka ce azaban ta zo ta'jizallah, domin su gwada kasawansa. Wa qalu, suka ce ya Salih, ya kai annabin Allah Salih, itina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kai mana alkawari bihi min al'azab, alkawarin sana azaba, ala qatliha, a bisa kashe wannan raƙuma mun kashe ta, wa mukhalafatuna li amri, da kuma yadda muka saba ma umarninka, in kunta min al-mursalin, idan ka kasance cikin manzanni, in dai manzancin ka gaskiya ne, to azaba ta zo gare mu. Shikenan sai Allah ta'ala ya kama su da azaba. Ko da yake an ce waɗansu mutane sun zo sun yi tunani, suka ga abin da aka yi bai dace ba, bari su masa wayo. Suka zo suka ce ya kamata da Allah sassauta mana. Sai ya ce to ni sassaucin da zan muku shine ku je ku bi ɗanta, idan kun samu ɗanta ku kama shi ku zo mun da shi. In dai kun tarar da ɗan kun kama shi, to Allah zai sassauta muku. Shikenan shine suka kama hanya suka bi shi, shi kuma ya ta gudu, kamar yadda naga Imamul Bagawi ya ambata cikin tafsirinsa. Suka yi ta bin sa, suka yi ta bin sa, da ya je kawai sai ya hau kan dutse, sai wasu suka yi dabara sai suka kewaye dutsen suna so su hau. Shine dutsen yayi tsawo yadda ba za su iya hawa ba. Sai wani ya je maza maza ya ce a je ya kira annabin. Aka je aka kira annabi Saleh, ya zo ko shi zai faɗi wani abu wanda za a abun nan. Yana zuwa wannan ɗan da ya ganshi shine ya kuka sau ɗaya har sau uku.
Sau ɗaya ɗaya har sau uku. Yana yi sau uku shikenan sai ya ɓace. Tunda daman daga dutse ya fito, don ya koma dutse ba mamaki. Shine suka juya suna kallon sa, me kenan? Sai ya ce ai an ce tamatta'u fi darikum, bi ma'ana ku zauna cikin gidajen ku salasata ayyamin, kwana uku kawai aka baku. Tun mai kintsawa ya kintsa, bayan kwana uku ya kare. Shine Allah ta'ala ya ainihin halakar da su daga baya. Shine ya ce fa akhadhatuhum ar-rajfa.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai girgizan ƙasa mai ƙarfi sai ya kama su da ainihin tsawa. Fa asbahu fi darihim jasimin, suka wayi gari a cikin gidajensu suna gurfane gaba ɗaya, duk sun halaka, babu.
أصبحوا في دارهم جاثمين.
Fa akhadhatuhum ar-rajfa, sai girgizan ƙasa mai ƙarfi sai ya kama su da ainihin tsawa. Fa asbahu fi darihim jasimin, suka wayi gari a cikin gidajensu suna gurfane gaba ɗaya, duk sun halaka, babu mai rai a cikinsu. Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
To washi gari da annabin Allah ya fito da waɗanda suka yi imani, sai aka samu duk waɗannan mutane sun halaka bayan kwana uku. Amma bayan kowace rana Allah Tabaraka wa ta'ala yakan gwada musu alama. Abinda wasu malaman tafsiri ma suka ce ranar Laraba ne suka soke wannan taguwa. Wala Allah shi yasa Hausawa suke ce Larab gana. An san Larab gana ko? Ina Filani su yi bayani Larab gana. Oh, ai barbanci ne ko? Yawa, wato bare bare sai su yi bayani Larab gana. Sun ce Laraban ba ta da kyau. Saboda haka Allah ta'ala ya gwada musu aya Alhamis, Juma'a, Asabar. Ranar Lahadi sai suka wayi gari fa asbahu fi darihim jasimin, suka wayi gari halakakku gaba ɗaya. Shine annabin su da ya gansu, fatawalla anhum, sai ya juya baya ya kalle su, wa kale ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, wallahi na isar muku da saƙon Ubangiji na. Suna gawo wakifai ke magana da su, wannan ba abin mamaki ba ne. Wa nasahatu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbuna an-nasihin, sai dai ba kwa son masu nasiha ne. To gashi kun yi tawaye ga abin da ya faru gare ku. Wannan ya kamata ya daɗa zamowa darasi ga mutanen baya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.